Al'ummar musulmi, da fatan kuna lafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan kowa ina lafiya. RB Municipal daga garin Zandar, ina makuwa fatan alkhairi. Kai ma ina ma fata alkhairi insha Allah. Na yi karo da bidiyon ka inda ka mai da martani zuwa ga Shehu Malami Malam Jamil daga garin Bauchi. To, me yake suna, na ga magana wanda kace ainihi da ka kafe bidiyon, ka kafe fotonsa da foton wancan bawan Allah wanda ya yi ɓatanci ga manzon Allah. Wanda ainihi na ji magana da kace ainihin ba wancan ba ya cancanta kashewa ba kamar wannan Malam Jamilu kenan da ya magana akan cewa idan ya shiga matsala baya neman taimakon manzon Allah. Ka yi magana kace ga aya nan gaba gare shi, saboda wa ya karɓo mai sallan da yake yi wanda yake takama da ita da ba manzon Allah ba. Kaga kurin kayi RCG, magana Malam Jamilu daban, magana abin da kake magana daban. Malam Jamilu yana maganan cewa duk lokacin da ya faɗa matsala baya neman tallafin manzon Allah. A wani huri zai iya faɗa kwance bai da lafiya. Manzon Allah zai neman lafiya gare shi ko zuwa ga Allah zai nemi lafiya? Zai iya faɗa talauci, musiba ne shi kansa. Shin ga Allah zai neman azurtawa ko ga manzon Allah? ‘Yan uwa.
Assalamu alaikum Malam Ibrahim, barka da warhaka, kana lafiya? Ya ibada da dama ko? Ya tsarin? Saboda na hutu na yi wannan bidiyon, na ce wannan malamin an yi mishi Allah isa da kuma irin komantar da ka gani shine ka ciro bidiyo na kake kula da cewa wane ne ya mutu, wane ne ya hulko. To tsaya ka gani, ai ni a ran nan ɗin ma da wannan bidiyon da na yi maka ma, wannan bidiyon da na yi mishi ma, saurara ka jin gaya maka ma, sauran ƙarashin bayanin ma. Na rantse da hukuncin, na rantse da Allah, wannan malamin wallahi shi ya fitar da wannan bawan Allah daga cikin addinin musulunci. Shi ya fitar da shi daga cikin addinin musulunci. Yanzu kai yanzu a saman TikTok ɗin nan, 'yan mata nawa ka samu da samari nawa da manyan mutane waɗanda suka ce su da 'yan asalin ahali sunna ne, amma daga yau sun daina zama daga cikin ahali sunna saboda munafuncinsa. Kuma 'yan ahali sunna suna kallo, ba su wuto sun mashi magana ba, ya ci gaba da abin da yake yi daga nan saboda suna ganin shi akan gaskiya yake. So ni kuma a sani na, duk inda malami na kirki yake, a kullum idan ya hau mumbari zaka gani kahin ya safka za a yi sa'a za a samu kafirai ɗaya, biyu, uku wanda za su wuto su ce sun karɓi shahada ta addinin musulunci, ba fita daga cikin addinin musulunci ba. Ƙungiyar taku da gatarin kullum kullum kuke farfaganda a kanta, kullum kuke farfaganda a kanta. Yau a dalilin shi wasu sun ce sun wuta daga cikin ɗariƙar. Wani ci gaba ya kawo wa'azin nashi akan kaskanta takalmin manzan Allah dai? Wani ci gaba ya kawo? Kafirin malami kawai. Wata aya kake kira kake jira a nan gurin, ko wani hadisi da zan kawo maka wanda zan tabbatar cewa wannan malamin kafiri ne? Ka taba ga wanda ya ja da manzan Allah ya kwana lafiya? Ka taba gani? Kai, saurara ka ji a gaya maka, ba wai takalmi na manzan Allah ba, inda manzan Allah ma ya yi kaki ka tsaya jan gardama akan gurin, sai haka, sai an wuce haka. Ban baka haya, ban baka hadisi, da hakan zan ja kuma dai. Wannan malamin gashi nan gurin, wallahi shi ya sanadiyar fitar wannan yaron daga cikin addinin musulunci. Ga hujja nan, na gamu da bidiyo sama da wajen biyu ko uku wanda suka ce sun wuta daga cikin ɗariƙar misuna wanga innan tasu ta wanga ƙungiyar ta ahli sunna. Kuma ga yaro nan ƙiri-ƙiri gaban shi yaro, saboda da magana da yayi yaro ya yi ridda. Wani ci gaba ne ya kawo a cikin addinin na musulunci wanga, banda kuma baya da ya kawo?
A yayin da malamai ke hudo da ke yin dawa a ko ina muna gani, a zuwa karɓi kalmar shahada, a ce wannan musulunci ne, wannan kirista ne, wannan pagan ne, ya zo ya amshi kalmar shahada ta addinin musulunci, shi kuma wannan yayi an koma baya. To ka ga mun ci gaba wani a haka ne ahli sunna suke wanga. Ba an ce ba ahli sunna bane ba a ce duka wai suke haka ba. Shi dai wannan nashi in dai a haka ne zai tai, to a kullun da Allah kullun musulmi sai su koma baya. Gashi da kun gani. Da Allah da annabi kaga, dan Allah dan annabi kada ka sake bidiyo da Allah ko kuma wani abu wani makamancin da Allah wanda zan sake dawowa bisa kan wannan malamin. Dan Allah da annabi, dan Allah dan annabi,